Tun da ya riga musulunta, kaga da mutum ya musulunta ya dai ishe ku dai. Ɗaya daga cikin sahabbai mawaƙan nan, akwai wanda yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zambo da maganganu irin nashi, aka ce to duk inda aka gan shi a kamo shi a yanka shi. Da ya tashi tuba, ya bi sayyidina Abubakar, yana sanda, yana sanda, har ya zo ya yi wani rawani, ya yi wani amawali wanda ba ka sa gane shi. Ya zo ya faɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bashi hannu ta haka. Manzon Allah bai ma kuɗi ba ya kowa ne ba. A ya dinga jera baitoci, yana jera baitoci, malam sai daɗi. Sai manzon Allah ya cire zanen shi haka kuma yayin shi kawai sai ya yafa mashi. Ganin an yafa mai kawai sai shi kuma sai ya cire wannan rawanin amawalin da ya yi. Sai sahabbai kawai suka sake ta kuma ya ce takumi za a yi mishi yanzu gashi da kira bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi dai aka ce maka mutum musulunci, ai musulunci ya kore komai. Duk abin da mutum yake da mutum zai shekara 100 na faɗa, tunda dai kusan akwai sahabban da har sun yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da suka musulunta shikenan abin ma ya zanka Allah ya halu kuma ba a taɓa yi ba. Ke sai manzon Allah ce al-muslimu akhu muslimu, musulmi dan uwan musulmi, la yuzlimu. Kada ka zalunci dan uwanka musulmi ta kowane janibi, ta kowane janibi. Akwai zalunci na zahiri, akwai zalunci na baɗini, akwai zalunci na dibara. Mutum yana ganin kamar taimakon shi kai, ashe kuma zaluntar shi kai. To kada ka, musamman kamar kila mutum ya shiga wani hali, ka ara mai kuɗi, ko irin ƙauye kila a zo a baka dame ɗaya da kaka ka ba da dame biyu, na san kusan ana haka, ko buhun shinkafa ɗaya da kaka ka ba da, a zahiri kamar taimakon ka akai, amma zaluntar ka akai. Ko irin kuɗi da ruwa da sauransu, kaga duk zalunci ne wanda shi mutum gane yake kamar taimako ne, amma kuma haƙiƙani gaskiya zalunta mutum ne akai. Manzo Allah ce kada ka zalunci mutum, wala yakzulu, kuma kada ka ture shi. Kazula shine ma'ana mutum yana neman taimako ko ya zo neman wani abu a gurin ka wanda ka fi ƙarfin abin. Manzo Allah sallallahu abin da yake so ka taimake shi. A in baka taimakon shi to
To ya wannan ƙarin yake?
Yana sai da
Kamar yanzu kana sai da abu ₦10, Wani ya zo ya tambaye ka, ka ƙara akan Ya wannan ƙarin?
yana sai da ₦10. Ya ƙara. A to ai kuma kaga ya algushu kenan, ba shi aka karanta ba yanzu. Ai dole ka faɗi farashi yanda yake. Amma in kamar abu ne kamar irin ciniki haka wanda kace kawai sai, amma in dai ka yanke mai kuɗi wannan ₦200 yake, sai wani ya zo ka cewa 250, gaskiya ka zalunce shi. Saboda duka ba da ki in yana nan ma zanne kan nan zai gane ma ƙarya kake, don wanda zai saya ce 200 ya ba 100. A wannan ƙarin haramun shine wai dai wani manzo Allah ya ce wala tanajasu ko. To ai muna addu'a. Lokaci ya kuɗi. Sai ya kasa wannan abu. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أطهر الحامدين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba duk ranar Juma'a irin yau, bayan an yi zikirin Juma'a, an gabatar da sallar magariba, insha Allah za a tunatar da kawunan mu abin da ya shafi addinin Musulunci, musamman a wannan littafin mai albarka wanda mun sha faɗa dai, shine Arba'una Hadisi, littafin Imamun Nawawi, wanda mun rige mun faɗa, an dai sha faɗin cewa dai duk wannan littafin albarka irin tashi, to Allah kaɗai ya san iya albarkar wannan littafi. A in ba manta ba, satin da ya gabata mun za mu tashi yanzu hadisi na 30 da nawa ne? 36 ne ko da bakwai? Ina jin kamar 30, kamar 36 ne a nan ba nake tunani. Hadisin Aba Huraira ne. Aba Huraira, an sha faɗin dai Aba Huraira wane ne dai matsayin shi. Sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an sha cewa da ba wani sahabi wanda ya shi ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wahala ka samu sahabi ɗaya wanda ya Aba Huraira ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asali ma kai wasu na faɗin da wahala ma akwai a ce ma an kai shi. Ko a wannan littafin kaɗai yana da hadisai ɗaya bayan ɗaya har hadisi guda tara. Saboda tsananin dai cewa da wahala ka samu littafin hadisi wanda babu hadisin Aba Huraira. Wannan littafin shi kaɗai ne shi Ina da hadisi guda tara na Abu Huraira, kuma bai ma fara ba sai da fara hadisi na tara a littafin sannan aka kawo hadisin Abu Huraira, amma duk da haka sai da aka kawo hadisan shi guda tara. Wannan da sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san matsayin shi a gurin Allah subhanahu wataala, wanda an sha faɗin cewa mutum ne wanda ma duka duka duk da yawan da ya ruwaito hadisan nan nashi gaba ɗaya, amma bai yi shekara 3, suka ce hakika cikakku bai shekara 3 tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda tsabar ƙwaƙwalwa irin tashi, sai gashi ya rawaito hadisai da dama waɗanda kila ma tun ma kan dan aje garin Madina, tun ana Makka za ka samu hadisan shi wanda ya kai, ma'ana wanda ya rawaito. Amma ko an san ma mabiya sun ce ya musulunta ne bayan an yaƙin Khaibar ko kuma shekarar Khaibara. Amma duk da haka dai sai aka ya samu hadisai mafi yawa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rawaito mana wannan hadisin mai girma wanda ya da ma'anoni kala kala. Hadisi ya ce bismillahir rahmanir rahim. Al hadisul kamisu ne ko wasalasu ne ko na 35 ne ko da shida ne ko? Eh, to da yake akwai. Na'am, al hadisul sadis wa salasuna, hadisi na 36, ma'ana a lambar hadisi a wannan wurin sai ya kawo shi hadisi na 36. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi ya ce la tahasadu wa la tahasadu wa la tanajasu wa la tabagalu wa la tadabaru wa la yabi'u ba'alukum ala bai'i ba'al wa kunu ibadallahi ikhwana. Al muslimu akhu muslimun la yuzlimuhu wa la yakziluhu wa la yukazzibuhu wa la yuhqiruhu. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Yace wa yashiru ila sadrihi salasul marrat bi hasabi imri'in bi sharrin an yuhaqqir ahadun an yuhaqqir akahu muslim. Kullu muslimin ala muslimin haramuhu damuhu wa maluhu wa irluhu. Rawahu Muslim. Hadisin yana da faɗi na ma'anoni, amma in muka kila aka ɗan bubbuga za mu iya, kowa zai iya wa kanshi alƙalanci a ciki. Duk abin da manzo Allah cika a yi kawai kamar fa Allah subhanahu wataala ne ya cika a yi. Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon hadisin yake cewa la tahasadu. Bari mu fassara hadisin gaba ɗaya sana da bayani. Yace la tahasadu, kada kai hasada. Wala tanajasu, kada kai algushi wajen ciniki. Wala tabagalu, kada kai kiyayya. Wala tadabbaru, kada ka juya baya an rigima da kai kuma wannan wani saɓani ka riƙe gigigi har zuwa lokaci. Wala yabi ba'alukum ala bai'i ba'al, kada ku yi ciniki akan cinikin dan uwanku. Dan uwanka yayi ciniki bai fita ba, ka je ka yi ko kuma ka ƙara mai domin a ban maka. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun. Ya ce wa kunu ibadallahi ikwana, ko kasance ɗan uwan juna tsakanin mutum da mutum. Manzo Allah ce al muslimu aku muslimin, ma'ana musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yuslimuhu, ba zai zalunce shi ba, wala yakziluhu, kuma ba zai ture shi ba. Ma'ana ya zo neman taimako wani abu ka ture shi. Wala ni wala yukazzibuhu, ba za ka ƙaryata shi ba in dai musulmi ne. Wala yuhqiruhu, ba za ka wulaƙanta shi. Manzo Allah ya ce ma amma a taqwa hahuna, ya ce tsoron Allah a zuciya yake. Wa yashiru ila sadrihi salasal marrat. Manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna a zuciya ko kuma a ƙirji, a sadar suduru ƙirji ake ne. Salasan marso uku yana nuna ce attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Yace bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni haka, ya ce bi hasabil imri'in, ya isa ga musulmi ya zama dan sheri ko mai sheri, an yi haƙir akahul muslim, ya walakanta dan uwan shi musulmi. Yace kullu musulmin, ma'ana kowane irin musulmi, ala musulmi, akan dan uwan shi musulmi, to haramun damuhu wa maluhu wa irluhu, dukiyar shi, jinin shi ne haramun ne ka zubar da shi, kuma dukiyar shi haramun ne ka ƙwace mishi, wa irluhu, mutuncin shi haramun ne ka ci mutuncin shi. Rawahul Muslim. Wannan hadisin faɗin da muka ce yana da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu, kada kai hasada. Ma'ana kowa ya san menene hasada. Hasada dai shine saƙon da aka fara wa Allah subhanahu wataala, kuma bayan haka shine masoyi ko makusanci a ibada, shine shaidan arrajim la'anatullahi alaihi. Ma'ana da shi ne fara saba wa Allah subhanahu wataala akan mi yayi hasada Annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Kullum in kaga ana hasada tsakanin mahasada.